ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake haɗuwa a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Darasinmu na yau zai zama darasi na 148 ne ko da bakwai? 148 insha Allah ta'ala. Yau muna daren 1 ga watan Rabi'un Thani, hijira na da shekara 1446, daidai da 3 ga watan 10, miladiya 2024. Yau za mu tashi Kitabul Jihad, littafin da za a yi bayani game da hukunce-hukuncen jihadi a musulunci. Shi jihadi asulin shi abu ne wanda musulunci ya zo da shi, duk da a wannan yanayi da muke rayuwa mutane sun kasu a jihadi gida uku. Akwai waɗanda suke kashe musulmai, suke zubar da jinin musulmai, suna hito na hito da al'ummar musulmai da shugabanninsu da sunan jihadi, wanda waɗannan sunansu a musulunce khawarij ake kiransu. Jihadinsu ba na shari'a ba ne. Sai jama'a ta biyu wanda suke ganin babin jihadi ya mutu, babu jihadi shi kenan, sai dai kawai mutum kai arwalla kai ta zikiri, babu sauran abin da ya rage na hukunce-hukuncen jihadi, wanda waɗannan su kuma sun kauce ma karantarwar musulunci. Jama'a ta tsakiya su ne wanda suke kan Ƙur'ani da sunna a bisa kan tsarin magabata, cewa jihadi a musulunci ibada ce wadda Allah ya shar'anta a Ƙur'ani da kuma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, sai dai tana da sharuɗa da ƙa'idodi wanda sai sun cika ake yin wannan jihadin. Kuma shari'ar jihadi da doka ta jihadi ba a shahe ta ba, tana nan har tashin kiyama. Malace Kitabul Jihad, littafin da zai muna bayani game da hukunce-hukunce na jihadi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qal, cewa Abu Huraira yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa man mata, duk mutumin da ya mutu, walam yaghzu, bai taɓa yaƙi ba, bai taɓa jihadi ba na musulunci, walam yuhaddith nafsahu bihi, kuma bai ma taɓa hira da ran shi ba game da yin jihadi. Wato mutum bai taɓa samu yi jihadi ba, kuma a ran shi ba rana ɗaya da ya taɓa guri da fatan cewa ina ma dai a ce ya samu damar yin jihadi, mata ala shu'batin min nifaq, to wannan mutumin ya mutu akan wani reshe, wani ɓangare na minahici. Saboda mai imani a duk lokacin da yake ganin lamuran addini na taɓarɓarewa, wani lokaci yakan ga ga wurin da ya kamata a yi jihadi, to zai yi fata ya ce ina ma dai da a ce jihadin nan ya tsayu, shi ma ya kasance cikin waɗanda za su yi jihadi a hanyar Allah. Amma idan ya zamanto mutum bai taɓa yi ba, kuma bai ma taɓa sa ran ina ma dai a ce ya taɓa yi ba, to wannan sai zamanto akwai wani yanki na minahici tare da mutumin. Rawahu Muslim, wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, an garbo daga Anas ibn Malik cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa jahidul mushrikina, ku yaƙi mushrikai, ku yaƙi kahirai, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku, wa alsinatikum, da kuma bakinku, wato da halussanku. Rawahu Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i, da al-Imam an-Nasa'i, wa sahahu al-Hakim, haka al-Imam al-Hakim ya ainihin ingantar da wannan hadisi. Wannan hadisi yana nuna cewa Jihadi a musulunci ana yin shi da ababe daban-daban. Ana jihadi da dukiya, ana jihadi da rai, kuma ana jihadi da halshe. Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki yana cewa: wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ko kuma wajahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Wannan a suratu at-Tauba: allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'inda Allah, inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Da wanda da abin da ya kama da wannan daga cikin ayoyi kuma na Alkur'ani wanda suke nuna cewa a musulunci ana yin jihadi da dukiya. Me ma'anar kai jihadi da dukiyarka? Shine ka zuba kuɗinka wajen ɗaukaka addinin Allah, wajen yaɗa addinin Allah, wajen isar da saƙon musulunci, ka sa dukiyarka. Daga ciki akwai gina masallatayya, yaɗa darussan ilimi, buga littattafai na musulunci, sayan ababen hawa wanda za a shiga a yi amfani da su a je ƙauye a karantar da mutane, a yi wa'azi, a yi da'awa, da abin da ya kama da wannan, wanda ɓangaruruwan da dukiya ke shiga wajen yada musulunci suna da yawa. Kuma daga cikin abubuwan da ke gurguntar da da'awa a yau a wannan zamanin namu, akwai rishin dukiya isassa mai yada da'awar. Akwai hanyoyi na yada da'awa da karantarwa da tallata musulunci da yawa wanda rishin kuɗi ke sa malamai da ɗaliban ilimi suna haƙura ba sa yin su. Amma da akwai kuɗi, to da za a yada musulunci ta waɗannan hanyoyin. Da haka wanda suke da dukiya, yana daga cikin nauyin da Allah ya ɗora musu saka dukiyarsu a yada musulunci. Shi ga zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, masu kuɗi suka yi ta zuba dukiyarsu, aka yi ta yada addinin musulunci, su Abdurrahman ibn Auf, su Uthman ibn Affan, su Abu Bakrin, su Umar ibn al-Khattab, su Abu Talha da makamantansu. Wanda dukiya Allah ya bashi sai ya saka dukiyar shi, sai a yada musulunci da dukiya. Wa anfusikum, ku yada musulunci, ku yi jihadi da kawunanku. Wato wannan duk lokacin da shugaban musulmai ya yi kira zuwa ga mutane su hito jihadi, to sai ka ba da ranka a matsayin wanda zai je ya yi jihadi don yada addinin musulunci da kuma ɗaukaka kalmar Allah. Ko da ba jihadi ba na ɗaukar makami, a yau akwai nau'ukan jihadi wanda mutum za ka iya yi da ranka, shine ka ba da ƙarhinka wajen gudanar da ayyuka na da'awa da kuma isar da saƙon musulunci. Wa alsinatukum, da kuma halshenku. Daga cikin aikin da halshe yake yi akwai karantarwa, akwai wa'azi, akwai da'awa, akwai yada ilimin musulunci, akwai ba da kariya ga musulunci. Sannan kuma yana shiga a matsayin halshe alƙalami, abinda hannunka yake rubutawa. Yada musulunci ta hanyar rubuce-rubuce a kafofin sadarwa ko ta ɓangaren rubuta littattafai da yadawa da karantar da musulunci da kuma ba da kariya ga musulunci. Wannan duka yana daga cikin nau'uka na ainihin jihadi. Malai ce rawa Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Nasa'i da Imam Nasa'i, wa sahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi. Kamar yadda yana daga cikin manya-manyan jihadin musulunci neman ilimi da kuma yada ilimi. Bal Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa da jihadi wanda ake ɗaukar makami a yada musulunci da jihadi wanda ake yi na ilimi da karantarwa da wa'azi da yada addinin musulunci da bashi kariya ta ɓangaren rubuce-rubuce da hannu da kuma isar da saƙo da halshe da karantarwa, ya ce wannan jihadin na biyu na karantarwa ya yi falala da amfani sama da jihadi na ɗaukar makami. Shi yasa al'allama Sa'adi yake cewa wa min a'zamil jihad, yana daga cikin jihadi mafi girma, suluku tariqi ta'allum wa ta'lim, mutum ya kama hanyar neman ilimi da kuma hanyar karantar da al'umma. Dan ba abin da yake gaugawar yada addini kamar karantarwa, ba abin da ke gaugawar wayar da kan mutane Kamar ba su ilimi da tallata shi a cikin al'umma. Yace fa innal ishtighala bi zalika, mutum ya shagaltu da karatu da karantarwa, liman sahhat niyyatuhu, ga wanda niyyar shi take da kyau, la yuwazihi amalun min al-a'mal, ba wani aikin da yake daidai da wannan. Saboda me? Shine asulin aikin annabawa, ilimi da karantar da shi da yada shi. In dai kana wannan kuma niyyar kana da kyau, to babu aikin da mutum zai yi wanda zai cin maka alada. Yace lima fihi min ihya'il ilmi wad din, saboda cikin wannan akwai rayar da ilimi, akwai rayar da addini kuma, wa irshadil jahilin, sannan akwai shiryar da waɗanda suke ba su da ilimi, wa da'wati ila khair, a cikin wannan akwai kiran mutane zuwa ga alheri, wa nahyi ani shar, akwai hana mutane daga sharri, wal khairil kathir alladhi la yastaghni anhu, alladhi la yastaghni al-ibadu anhu, sannan kuma a cikin shi akwai alheri mai ɗimbin yawa wanda bayin Allah ba sa wadatuwa da gare shi. Da haka babu wani matsayi da za ka taka bayan matsayin annabta wanda ya kai matsayin ilimi da kuma yaɗa shi. To yaɗa ilimi kuma musamman irin waɗannan zamunna namu ba aikin mutum guda ba ne, ba aikin shi malamin da yake zauna ya karantar ba ne shi kaɗai, a'a, akwai mutane da yawa wanda za su iya saka hannun jarinsu a wajen yada ilimi. Daga ciki akwai masu ɗauka, ko dai ta hanyar kyamarori, ko ta hanyar waya, ko ta hanyar salula, masu zuwa su ɗaura kaya su kimtsa su shirya saboda a gabatar da karatu da darasi. Kamar nan duk gudunmawa suke bayarwa a wajen yada ilimi. Daga ciki akwai masu yadawa ta kafofin sadarwa, ko masu biya da kuɗinsu a sa gidajen rediyo ko a sa gidajen talbiji ko abin da ya kama da haka. Kaga duk waɗannan suna tarayya da malamai wajen yada ilimi, wanda wani lokaci za ka samu kaso 50 na yada ilimin ma ba malamin ke yin shi ba, shi ke kaso 50 na karantarwa, sauran abin da ya rage kuma masu ba da goyon baya wajen tallata da yadawa sai su yi tarayya da shi a cikin lada. Wa na Aisha radiyallahu anha annaha qalat, an karbo daga Aisha, Aisha take cewa qultu ya Rasulullah, nace ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ala nisa'i jihadun, shin mata akwai jihadi a kansu? Qala, annabi ya ce na'am, ya ce eh, sai dai jihadun la qitala fihi, jihadi na mata babu yaki a ciki, shine alhajju wal umara, su je su yi aikin hajji, su je su yi aikin umara. Malai ce rawahu Ibn Majah, rawaito wannan hadisi, wa asluhu fil Bukhari, asalin wannan hadisin ma yana cikin Sahihul Bukhari. Kenan wannan ya nuna cewa asuli jihadi na ɗaukar makami ba wajibi ba ne akan mace, amma da za a samu mata su je su ba da gudunmuwa saboda an buƙaci haka, in buƙata ta ja ba laifi su je. Kamar yadda a wani lokaci a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda musulmai ba su da yawa, mayaka ba su da yawa, sai ya zamanto a wannan lokacin mata na bin Annabi alaihi salatu wassalam su je wurin jihadi, suna dahuwa, suna baiwa mutane abinci, suna shayar da mutane ruwa, idan wani ya jimu su suke mishi magani da abin da ya kama da wannan, saboda a wannan lokacin akwai buƙatar wannan. To kaga duk da jihadin ba dole ba ne a kansu. Wani lokaci ma har kakan samu waɗansu daga cikin mata a zamanin, wani lokaci ma sukan ɗauki makami su yaƙi, kamar za ka samu irin su Ummu Sulaim, irin su Ummu Umara da makamantansu daga cikin mata a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Amma lokacin da musulmai suka yawaita, mayaka suka yawaita, sai zamanto aka ce mata su yi zaman su, su daina zuwa gurin jihadi. Wa an Abdullahi bin Amr, an karɓo daga Abdullahi bin Amr annahu qala, Abdullahi bin Amr yake cewa ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, yasta'dhinuhu fil jihad, yana nema Annabi ya bashi izini ya je gurin jihadi. Faqala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi, a hayyun walidaka, iyayenka guda biyu suna da rai, babanka da mahaifiyarka akwai su raye? Qala, ya ce na'am, ya ce eh. Qala, ya ce to fa fihi ma fajahid, ya ce ka je kai jihadi game da sha'aninsu. Ma'anar wannan shine an kimtsa an shirya za a je a yaƙi kahirai, sai ga wani ya zo guda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi ina son in bi musulmai in je jihadi. Sai ya ce mishi da babanka Da mahaifiyarka suna da rai? Ya ce eh. Ya ce to ka koma jihadin kana can, ka je ka kula da su, ka yi ɗawainiya da su, ka yi musu hidima, ka rinka kyautata musu. Wannan shine jihadinka, ba sai ka ji wannan jihadin da za a je ba na yaƙar kahirai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi. Me yasa annabi ya gaya ma wannan sahabi haka alaihi salatu wassalam? Saboda jihadi na ahita a je a isko kahirai a yaƙe su, asulin shi ba farilla ba ne akan ɗaiɗaikun mutane, farilla ne akan jama'ar musulmai gaba ɗaya. Idan an samu waɗansu sun je sun tsayu da shi, to nauyin ya sabka kan musulmai. Amma yi ma iyaye biyayya da kula da su farilla ce ta dolan duk wanda ke da iyaye. Kenan kaga wannan farilla ana gabatar da ita akan farillar da wani na iya ɗauke mutane ita. An fahimci wannan? To kamar da yanzu misali mutum ne yana so ya je balaguro, ya je neman ilimi, sai iyayen suka ce a'a, muna da buƙatar ka a kusanmu. Da ya je ya nemi ilimin da ya tsaya yi ma iyayen shi biyayya, wanne ne yake akan shi? Ya tsaya yi ma iyayen shi biyayya. Musamman tunda neman ilimi na sanin Allah da Annabi alaihi salatu wassalam a inda kake akwai shi. Amma yanzu kana so ka samu ilimi ne wanda me na mataki na ƙololuwa, na ka shiga cikin sahun malamai ko manya-manyan ɗalibai, shi kuma wannan fardu kifaya ne, farilla ce wanda ya samu wanda suka tsayu da shi sun ɗauke maka. Amma ka tsaya kai ma iyayenka biyayya da ɗa'a da kyautatawa, wannan ba mai ɗauke mashi. Kenan ana gabatar da wannan farillar akan wancan fardu kifaya ɗin. Ana ganewa? Shi yasa al-Imamu Zahabi rahimahullah lokacin da ya tashi yayi karatu ya nemi ilimi, yana so yayi ar-rihlatu fi talab al-hadith, yana so yayi balaguro ya je ya haɗu da manya-manyan malaman hadisi, ya samu riwayoyinsu da ijazat ɗinsu da makamantansu. Ya ce baban shi sai ya ƙi yarda, haka ya haƙura bai je ba. Sai bayan rasuwar baban, tunda yanzu an manyanta, tsohi sun rasu, yanzu shi ke mallakar kan shi, sai ya fara yawo yana neman ilimi. To amma ka duba da ya haƙuri da wancan lamarin a wancan karo, ilimin da yake fata da inda yake so ya kai, sai da inda Allah ya kai shi, saboda albarkar waɗannan iyayen. Ya kamata ka fahimci cewa komai kake a rayuwa kana buƙatar addu'a da sa albarkar iyaye. Ya kamata ka fahimci wannan. In ya zamanto kana baran-baran da iyaye cikin abin da ba cewa suka kai sabon Allah ba, ba za ka taɓa jin daɗi ba. Ko ka je ka yi abun ba za ka ga haske ba, ba za ka samu cin nasara ba. Amma akwai abin da lokaci za a taso duk abokanai suna so su sai iyayenka su ce kai ba za ka yi ba, kana so sai ka haƙura. To tun da ka bari saboda Allah, sai Allah ya maida maka wani abin da ya yi wanda kake so din ma. Amma da yawa daga cikin matasa yanzu ba su fahimtar wannan. In dai mutum ya ce kaza yake so, to sai dai su uwayen shi su haƙura ya yi abin da yake so. Daga cikin mafi ban mamaki ma, ka ga mutum ya yi gaba da iyayen shi saboda wata da yake so ya aura ko saboda wani da take so ta aura. Ta kawo wani samari yana son shi kaza kaza, uba ko uwa suka ce ba mu yadda ba, shikenan sai ta sha gaba da iyaye. Wani lokaci ma har ta can cikin dangi wani ya daura mata aure. To in dai namiji ne ba a yi mishi irin wannan lelan, saboda dama ba ku fara da sa'a ba, tunda ba ku fara da sa albarkar iyaye ba. To ana nan wata ran gari zai yi zahi, to kuma sai ki ina yanzu? Ba buƙatar ki bata da iyayenki saboda wani ki gamu da shi akan titi ko ya yake, tunda dai ba annabi ba ne, akwai wanda ya dara shi kenan. An fahimta? Haka kai namiji duk kuwa da zaka yi ina son wance kaza kaza, suka ce ba a yi, kawai ka hakura. Ba ita kadai bace mace a duniya, irin tana nan dubun dubanni. Wani lokaci ma in ka hwasa saboda su, sai Allah ya koro ma wata wadda ta linka waccan linkin balinki. Amma kana bata da iyayenka, wallahi rayuwarka ba za ta yi kyau ba. Haka a babin sana'a, haka a babin kasuwanci, haka a babin rayuwa. Kada mutum ka rinka saba ma iyayenka. Duk abin da ba sabon Allah ba ne, in suka ce ka bari, to kawai ka bari, i kawai kai. Sai inda nasu umurni ya ci karo da na Allah, to a nan sai ka ba su haƙuri, ba ka iya saba ma Allah saboda su. Amma duk abin da ba wannan ba, kawai ka bi su.
Ko da baka so. Wali Ahmad wa Abi Dawud min hadith Abi Sa'id. Imam Ahmad sun rawaito da Abu Dawud ta hanyar hadithin Abu Sa'id nahwuhu, kwatankwacin irin hadithin nan da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi ibn Amr. Wa zada, a riwayar Imam Ahmad, a tashi riwaya shi Abu Sa'id ya ka karin cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma wannan sahabin irji', ya ce mishi ka koma gida, fasta'zinhuma, ka je ka nemi izinin iyayenka, fa in azina laka, in su sun baka izinin ka je kai jihadi to ka je kai, wa illa, idan ba su baka izini ba, fa birrahuma, to ka je kai musu da'a, kai musu biyayya, kar ka je jihadi. Wannan sai nuna cewa jihadi na aje a yaƙi kahirai asuli ba a yi sai an nemi izinin iyaye. Idan sun yarda mutum zai yi ta, ba su yarda ba bai halatta ka je. Yanzu ba jihadi ne za ka je ba, saboda bijirewa ce kai ana. Amma a lokacin da jihadi yake zama farilla, to anan ba a neman izinin iyaye. Kamar yanzu misali jihadu daf'i, musulmai suna zaune a ƙasar su, kai aka kawo musu hari cikin garin su. Nan babin kare kai ne da babin kare ƙasar musulunci. Baka cewa ga kahiran nan sun ka hari ba za ka yaƙe su ba sai ka buga waya ka sa in ka samu babanka in ya yarda sannan. Saboda nan ta kama dole ne, babu neman izinin iyaye. Amma in hita za a yi aje ƙasashen kahirai a yaƙe su, to anan kana buƙatar izinin iyayenka. Sannan wani lokaci za ka ga iyaye suna da wata ɗabi'a, wani lokaci in sun ga kana son abu sosai ko ba sa so, sai su hankorar da kansu su ce je kai. Suna yin haka sosai. Ko mutum ya ce ma to ni dai in son samu na ne ga abin da ya kamata ka yi, kar kai wannan, amma in ka yi ban hana ka ba. To ko irin wannan wallahi ka haƙura ya yi ma alheri. An fahimta? Ka haƙura ya yi ma alkhairi. Saboda me? Wani lokaci akwai abubuwan da suke hanguwa wanda ba su so su gaya ma, ko ganin suke in sun gaya ma ranka zai ɓaci, sai a yi ma irin waɗannan 'yan dubaru, ce mu dai son samu ne ka bari, amma ba mu hana ka ba. To da ka ji irin wannan ce ka haƙura ka bi nasu zaɓin. Wa an Jarir al-Bajali radiyallahu anhu annahu qala, Jarir ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ana bari'un min kulli muslimin yuqimu bainal mushrikina. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ni na barranta daga duk wani musulmi yuqimu, wanda yake rayuwa bainal mushrikina, tsakanin mushrikai. Wato ana bari, ni na barranta, ba ni ba musulmin da zai je ya zauna cikin kahirai. Wannan hadisi yana da sabab, yana da dalilin da yasa Annabi ya shi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam ya aika wata tawaga ce su je su yaƙi wani gari na kahirai wanda ana kiransu Khath'am. Lokacin da wannan tawagar ta zo ta kai hari, sai aka ga waɗansu haɗi suna sujada, kawai sai musulmai suka kashe su gaba ɗaya. Sai daga baya aka gane a su waɗannan da ke sujada ɗin nan ashe musulmai ne, sun durƙusa ne sun yi sujada don musulman da suka ka hari su fahimci cewa su ɗin musulmai ne. Da haka sai labari ya zo ga Annabi alaihi salatu wassalam cewa ai garin nan da aka yaƙa ashe akwai waɗansu musulmai a ciki, lokacin da ma aka ka hari an ga suna ta sujada, amma duk da haka an kashe su saboda ba a sani ba. Shi ne sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a bincika duk wanda aka kashe, wanda aka tabbatar da musulmi ne, a ba da rabin diya. Me yasa za a ba da rabin diya? Saboda ya yi ganganci, ya je ya zauna cikin kahirai. To sannan kuma bayan wannan sai Annabi ya ce to kowa ya sani alaihi salatu wassalam, ana bari'un min kulli muslimin muqimin bainal mushrikina, ni na barranta daga duk wani musulmi wanda yake zuwa ya zauna cikin kahirai. Sai ya nuna musu cewa wannan abin da suka yi zunubi ne, kuskure ne. Saboda mai musulmi zaka je ka zauna cikin kahirai alhali ga 'yan uwanka musulmai wanda can za a matse ka, a hana ka addini yadda ka ga dama, ba za ka iya bayyanar da aƙidar ka ba yadda ka ga dama. Wanda kaga da musulmai da yawa sun san wannan hadisi, da mutane sun daina wahalar neman zuwa Turai ɗin nan da suke yi. Za ga mutum ya shiga jirgin ruwa, wani ma kamin su kai sun halaka, ba don komai ba, yana so ya je Italy, ko yana so ya shiga Spain, ko yana so ya je America, Wani lokaci kamin ma ka je ka halaka. Mafi bakin cikin ma waɗansu garuruwan kahiran, in mutum ya zauna addini ma ba zai iya yi ba. Musulman da ke can kiran sallah ma cikin masallaci ake, bai hita waje. Wai wannan inda ake kyauta samun musulmai ne wa, an yadda ku yi masallacin ma kenan, an yadda ku yi kiran sallah, sai dai kiran sallan ku ya tsaya cikin masallacin ku, bai hita waje. Ka zo kana aiki ƙarƙashin mutumin da in lokacin sallah ba zai bar ka je kai sallah ba. Sai ka ji mutum ya ma vocal yana cewa a ma'aikatar su an hana sallah, sai dai in ya zo shiga kwana duk ya haɗa salloli sannan ya zo yi. Wata mata ce an hana ta saka hijabi. Dole ne zama garin kahirai? Dole ne? Shi kahirin wanda aka aihuwa a nan ƙasar shi, shi da kanshi in ya musulunta, in an hana shi yin addini, musulunci cewa yake dole ya bar ƙasar. To balle kai da asuli ma kana zaune ƙasar musulmai, saboda kuɗin duniya kawai ka je ka dagula rayuwarka, ka je ka aihi 'ya'yanka inda ba za su samu tarbiyya ba. Za ga mutum ya je zauna irin wannan ƙasashe, in ya aihi 'ya'ya ana lelen 'ya'ya, akwai abubuwan da shi da kanshi bai so amma bai isa ya hana 'ya'yan shi ba, saboda tsarin ƙasashen da irin dokokinsu. 'Ya'yanka su taso ba tarbiyya. Kai da kanka idan shekaru suka sha, sai ga mutum ya dawo ƙasashen mu, sai ga duk ya canza ɗabi'un shi, tarbiyyar shi duk ta canza. Da bai iya ta daga jeren wando, sai ga shi daga jeren wando yana yawo cikin unguwa, saboda ya koma wani ɗan ƙaramin bature shi ba. Da haka asuli musulunci ya hana musulmi ya je ya zauna ƙasashen kahirai, sai in akwai wata buƙata da musulunci ya yarda a je a yi a can. Kuma can ma sai an dubi ƙasar, za a barka kai addinin ka ko ba za a barka kai addinin ka ba. Ko kuwa misali kai din mai da'awa ne, ka je can ne don ka kira mutane zuwa ga musulunci, ko kuwa watakila rishin lahiya gare ka je kai magani, wannan duka ana iya maka uzuri a karɓa. Ko kuwa a waɗansu ilmummuka akwai wanda musulmai na buƙatar su a ƙasashensu na musulmai, wanda a can kaɗai ake samun su, sai a zaɓi waɗansu daga cikin musulmai wanda suna da ilimin addini, suna da ƙarfin addini, shubuha suna iya warware ma kansu shubuha, sai a tura su su yo karatu su samo ilimin da a dawo amfana da shi. Amma mu yanzu kaga ko karatun da ake zuwa barkatai ne ake zuwa, wani tun kamin ya je can ma ko sallar jam'i ma da kire ke jam'i, to kuma ya je inda ma babu jami'in, ya kake tsammanin zai yi sallah? Akwai wanda bakin shi yake gane cewa wallahi wani lokacin aiki aiki sai kwana 5 bai yi sallah ba, kwana 5. Ya ce sai da imanin ya motso duk sai ya tattara su ya ramka sallolin kwana 5. Wannan musiba ce. Kamar kan mu zamanto mun yi son rayuwa da duniya da kyale-kyalinta sama da addini. Gurin aiki ma ya zama matsala. Wani ya ce ma yana aiki a otel ana shan giya, kuma shine mai wankin kwanonin, ya zai yi? Wani ma ya ce a an ɗauke shi an kai shi gidan tsohi. Ko zancen su in tsoho ya tsuwa, akwai lokacin da yake zuwa garaji ɗin tsohi ake kai shi. To kai kuma sai a ɗauke ka aiki, kai ke kula da irin waɗannan tsohi. Wani tsohon kuma alade yake ci, kuma kai ne ke mai dahuwa. Kaga duk me kai musulmai shiga wannan kaskancin son duniya? Akwai ƙasashen da zaka iya zuwa wanda zaka yi addinin ka lahiyayye, zaka bauta ma Allah kuma zaka samu kuɗi, shikenan ba hana ka ba. Amma inda zaka je wanda zai taɓa addinin ka, bai halatta ka je, bai halatta ka je. Inda zaka je a ce ba za ka yi sallar juma'a ba, an hana ka, kuma akwai juma'a a garin amma baka saka je ba. Saboda me? Saboda ka'idar aikin, in ka je juma'a ka shiga cikin lokacin aiki. Da haka sai ga mutum ya ce a juma'a ita ta haƙura, Allah ma ya sani shi yana son addinin nan, amma dai yanzu aikin shi ya ci karo da juma'a, da haka kawai yana da uzuri. Haka suke taba kansu fatawa. Malai ce rawahu thalathatu, malaman nan guda uku sun rawaito wannan hadisi, wa isnaduhu sahihun, isnadin shi ingantacce ne. Wa rajjaha al-Bukhari irsala, al-Imam al-Bukhari ya rinjayar da cewa wannan hadisi ne mursal. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, Abdullah ibn Abbas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la hijrata ba'da al-fath, babu hijira daga garin Makka zuwa Madina ko daga garin Makka zuwa wani gari ba'da al-fath, bayan an riga an buɗe Makka ta zan garin musulunci. Tunda ai da kame annabi alaihi salatu wassalam ya buɗe Makka hannun kahirai take. To daga lokacin da aka karɓo Makka ta yi daga hannun kahirai, Ta dawo a hannun musulmai, to kaga Makka ta zan garin musulunci kenan. To kenan babu zancen ka ce za ka yi hijira daga Makka ka je wani gari. An fahimta? Amma kana iya hijira daga wani gari na kahirci zuwa wani gari na musulunci har a wannan zamani, har kiyama ta tashi akwai wannan dokar. Duk lokacin da kake a garin da ake hana ka addini da bautar Allah, to wajibi ne kai hijira ka bar wannan garin ka je inda za ka yi addinin ka da ibada. Amma ita Makka ta riga ta zan garin musulunci, ba a hijira daga garin musulunci a je wani gari. Wannan sai addinin khawarijawa. A yanzu zaka ga a wannan zamanin namu akwai wasu shahararrun khawarijawa wanda za ga sauransu 'yan ƙasar Saudiya ne asalinsu. Mutum yana rayuwa a Makka ko yana rayuwa a Madina ko yana rayuwa a Ta'if ko wani wuri daga cikin wurare a ƙasar Saudiya, sai mutum ya ce ya gudu ya bar Saudiya, ya yi hijira ya je London. Ka duba irin wannan, ka bar ƙasar musulunci ka je ƙasar kahirai kuma da sunan hijira, da sunan hijira. Wani daga cikin masu irin wannan ra'ayoyi na haddadiyya, wanda ake cewa Muhammad Shamsuddin, shi da ya hijira daga Suriya sai ya je Almanya. Duk ƙasashen musulunci da bai yadda zai je ba sai Almanya. Ya ce saboda wacce an yi bashi 'yancin ya ga abin da yake so. Asali kana hijira ne in ta kama daga wurin da aka hana ka addini da ibada sai ka je ƙasan musulunci. Annabi ya ce walakin jihadun wa niyya, sai dai abin da ya rage akwai babin jihadi, akwai babin niyya. Wato baka hijira daga Makka, sai dai amma za ka iya hita daga Makka ka je wani wuri ka yi jihadi ka dawo. Wa niyyatun, da kyautata niyya, da zamanto za ka yi jihadin ne saboda Allah madaukakin sarki. Wa ana bi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, wanda ya yaki dan kalmar Allah ta samu ɗaukaka, ita ce kalmar shahada, wa huwa fi sabilillah, wannan shine yake cikin hanyar Allah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi abin da yake nunawa, duk yaƙin da mutum zaka je kai, in ka yi shi ne dan ka ɗaga musulunci, to wannan shine jihadi da musulunci. Amma duk yaƙin da za a yi wanda tabbatar da wata manufa ce, ba wai ɗaga musulunci ba, to ba a kiran shi jihadi a musulunci, ba a kiran shi jihadi a musulunci. Malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi tafaqin rawaito wannan hadisi. Wa an Abdullahi ibn Sa'di, an karbo daga Abdullahi dan Sa'di radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la tanqati'u al-hijra, hukuncin hijira ba zai taɓa yankewa ba, ma qutila al-aduwu, matuƙar dai ana yakar kahirai. Wato da hijira da jihadi tare suke. In dai ba jihadi ya ƙare ba, to hijira na nan. Jihadi ko ba zai ƙare ba sai tashin kiyama. Kenan wannan ke nuna hukuncin hijira yana nan, ba zai ƙare ba har tashin kiyama. Rawahu Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ingantar da wannan hadisi. Wa an Nafi'in annahu qala, an karbo daga Nafi' rahimahullahu ta'ala, Nafi' maula Ibn Umar kenan, annahu qala, Nafi' yake cewa aghara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam ya kai farmaki da dare ala Bani al-Mustaliq, akan Bani al-Mustaliq. Asulin igara shine a kai ma mutane hari bazata, wato annabi ya kai musu harin bazata su Bani al-Mustaliq, wahum gharuna, suna cikin rabkanuwa daga fala. Faqatala muqatilatahu, duk mayakansu da ke yaƙi sai annabi ya kashe su alaihi salatu wassalam. Wa saba zarariyahum, kuma ya kama zuri'arsu a matsayin ribar yaƙi. Idan aka ce azzarari, asuli su ne yara da mata. Nafi ya ce haddathani bidhalika Abdullahi bin Umar, ya ce Abdullahi bin Umar ya bashi wannan labari. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi abin da yake nuna shi ne kai hari ba zata akan kahirai. Wannan duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa kahirai wanda ke akwai gaba tsakaninsu da musulmai ana iya kai musu harin ba zata, sai a hali biyu. In akwai alkawali tsakaninsu da musulmai, to bai halatta a kai musu harin bazata saboda cin amana ne.
Musulmi kun bai cin amana. Kenan ya akwai alƙawari na ɗaya kenan. Ko kuma ya zamanto akwai sulhu, an yi sulhu, an yi yarjejeniya ta zaman lahiya, to bai halatta ga musulmai su kai musu hari. In musulmai suna ganin cewa wannan sulhun ya kamata a wannan yarjejeniya ya kamata a rusa ta, to gaya musu za su ce to da mu da ku yanzu ba wata yarjejeniya, an rusa, ko ba wani alƙawari da ke tsakaninmu, an rusa. To bayan wannan musulmai na iya kai musu hari, amma ya akwai alƙawari ba a kai musu hari. Wa an Sulaiman ibn Buraida an abi, an karɓo daga Sulaiman dan Buraida, an abi, daga baban shi, annahu qala, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya kasance, idza amara amiran ala jayshin, in ya nada shugaba, ya nada komanda a yaƙi akan mayaka, awsahu bi taqwallahi, zai mai wasiya ya ce ka ji tsoron Allah. Zai mai wasiya game da cewa ya ji tsoron Allah game da jagorancin da aka bashi, ya ji tsoron Allah game da musulman da ke tare da shi, ya ji tsoron Allah game da wanda za su kai ma hari. Wa biman ma'ahu, kuma zai mai wasiya ya kula da musulman da ke tare da shi. Wa biman ma'ahu minal muslimina khairan, zai mai wasiya game da musulman da ke tare da shi khairan, game da alheri, zai mishi wasiya ta alheri game da musulman da ke tare da shi. Sun maƙala, sannan sai annabi ya ce wannan shugaban yaƙin, sai ya ce ughzu bismillah, ku je ku yi yaƙi da sunan Allah, kuma fi sabilillahi, saboda Allah, ba don hidda takaici ko don neman ganima ba. Qatilu man kafara billah, ku yaƙi waɗanda suka kahirce ma Allah. Kaga jihadi ana yin shi ne tsakanin musulmai da kahirai. Ba za ka ɗauki makami ka zo kana kashe masu sallah musulmai masu tauhidi, ka zo ka yi ta kabbara ka ce jihadi kake, shedanci da kake yi, ba musulunci ba ne wannan. Ughzu, annabi ya ce ku je ku yaƙi, wala taghullu, kada ku yi satar ganima, shi da al-ghulul. An fahimta? Al-ghulul shine bayan an ciyo ganima kamin araba wani abu ya birge ka ka ɗauke, haramun ne a musulunci. Duk da cewa kana da rabo a ganima, ba yadda ka ɗauka ba, ka bari sai an raba, an ba kowa rabon shi. In wannan abun da kake so kaga ya birge ka, ka tambayi izinin shugaba, in an baka ko an sa cikin rabonka, alhamdulillah. Ba a baka ba, in ya shiga hannun wani, ka je gurin mutumin, in sai da ma zai yi ko baka zai, wannan tsakanin ku ne. Shi yasa wata rana an zo an gama jihadi, sai zamanto akwai wani abin da sahabbai suka samu cikin jihadi. Can sai aka nemi abun aka rasa shi, ana ta dubawa ya ɗauki kaza, ya ɗauki kaza, sai wani ce a ta yiwu annabi ne ya ɗauke shi alaihi salatu wassalam. Kamar ba ya gayi ba ne da suna yana tugumar annabi, a matsayin shi na shugaba, ta yiwa shi ne ya ɗauki abun ya yi amfani da shi. Duk da ba manufar shi ya soki annabi ba alaihi salatu wassalam, sai Allah ya saukar da aya, ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul, bai dace ba sam ga annabi ya ɗauki wani abu cikin dukiya ba tare da sanin mutane, sam bai dace da girma annabi ba. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, duk wanda ya ɗauki wani abu cikin ganima, kowane ne, sai ya zo da shi gobe ranar tashin kiyama. Saboda mai ganima dukiyar al'umma ce. To haka dukiyar ƙasa dukiyar al'umma ce. Bai halatta ga shugaba ya kwashi abin da ya ga dama, ya ta abin da ya ga dama, bai halatta gare shi ba. Kuma duk abin da ya ɗauka wanda ba ya da haƙƙin ɗaukar shi, zai zo da shi gobe kiyama, zai rungumo shi, zai zo. Kuma ba shi kaɗai ba, duk wanda ya sa aiki ƙarƙashin shi dole ya kula da shi, in ya yi ha'inci ya kama shi ya hukunta shi. Kuma wanda ya sata ɗin gobe kiyama zai rungumo wannan abin da ya sato ya zo da shi. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam lokacin da yake masa habbai wa'azi ya ce kun ga kowa ya ji tsoron Allah game da dukiyar mutane. Yace wallahi ba zan san ka ba gobe in na gamu da kai ka rungumo raƙumi na yaudara, ba zan san ka ba gobe kiyama. Ko na gamu da kai ka rungumo saniya ko tunkiya ko akuya, ba zan san ka ba. In sahabbai annabi ya gaya musu wannan, kai a wannan zamanin in kai sata gobe kiyama sai annabi ya san ka? Wallahi ba zai san ka ba. Sam kar ka taɓa tsammanin zai cece ka. Da haka duk wanda ya sai ya kwashi dukiyar ƙasa ya je ya maida. Tun muna gane mu juna a duniya, in an zo lahira za ka mayar, ba wanda zai yahi ma wallahi. An fahimci wannan? Yawa, mutane suna da karamcin hankali da karamcin tunani. Ga mutum guda ya kwashi kuɗin da har ya mutu har shikokin shi ba su ya cinye shi. Ka san da wannan akwai cutar ƙwaƙwalwa gare shi. Mutum ka zo ka kwashe kuɗin da idan aka kai su a garin mutane za su samu gudron, za su samu asibiti mai kyau, za a zuba musu magani.
Sannan kuma za a samu ilimi ingantacce. Kai kadai ka kwashe duk al'umma ta wahala. Mutum yana son ya yi balaguro, babu hanya. An ɗauko mace tana naƙuda, ba hanya. Duk dalilin ka saboda ka sace kuɗin. Kuma a haka kake tsammanin a busa ƙaho sadab sadab ka shiga aljanna. Ko kai ta tara malamai ka ce ai ta ma saukar Qur'ani, saboda wai ka ji an ce ana saukar Qur'ani rahama ke saukowa. Yau kai na za ka ga rahama? Ka riga ka kore ta tuni, ba za ka ganta ba. Wala taghduru, annabi alaihi salatu wasallam ce kar ku yi yaudara. Wala tumathilu, in kun zo jihadi kar ku yi kace kace da naman kahirai, shine tamthili. Ko kahiri ba yadda kai mai wannan ba. Shine in ka kashe mutum a ce ka cire kunne, ka yanke halshe, ka yanke hanci, ka sassare shi. Wannan musulunci bai yadda da shi ba. Wala taqtulu walida, annabi ce in kun je jihadi kar ku kashe jarirai, kar ku kashe yara. Su ne alwalid, yaro ƙarami wanda bai balaga ba. Wa idza laqita aduwwaka min al-mushrikeen, annabi yakan ce ma shi shugaban da ya nada na jihadi, idan ka haɗu da maƙiyanka daga cikin mushrikai, fad'uhum ila thalathi khisalin, ka kira su zuwa ga ababe guda uku. Fa ayyatuhunna ajabuka ilaiha, daga cikin su duk wanda suka karɓa ma daga cikin uku ɗin, faqbal minhum, ka karɓa, wa kuffa anhum, ka riƙe kanka kar ka yaƙe su. Wato ya zo za a yaƙi kahirai, akwai zaɓi guda uku da ake ba su. Duk wanda suka karɓa daga cikin uku ɗin ba za a yaƙe su ba. Na ɗaya, ud'uhum ila islam, ka kira su zuwa ga musulunci. Fa in ajabuka faqbal minhum, in sun karɓa ma cewa za su zamanto musulmai, faqbal minhum, ka karɓi musuluncin da gare su. Sun mad'uhum, sannan sai ka ce musu, ka kira su ila tahawuli min darihim, ka ce in sun musulunta su baro garuruwansu su juya su koma ila daril muhajirina, zuwa garuruwan muhajirai. Wannan shi ne abu na farko, a ce musu ku musulunta. In sun ce sun karɓi musulunci to shi kenan, ba za a yaƙe su ba. Sannan sai a ce musu to tunda kun musulunta ku yi hijira ku je garuruwan musulmai. Fa in abau, in suka ƙi su yi hijira, to fa akhbirhum, ka ba su labari, annahum yakununa ka a'rabil muslimin. Ka ce musu to shikenan, wanda ba su yi hijira ba suka je Madina suka zauna a nan, hukuncin su hukuncin musulman da ke ƙauyuka ne. An fahimta? Wato musulman da ke ƙauyuka dokar su ta sha bamban da musulman da ke Madina. Saboda musulman da ke Madina in an je an yi jihadi an samo ganima ko aka samo waɗansu ababen kyauta da rabo, za a iya raba a basu, ba lalle ba ne wanda yake ƙauye ya samu. To kenan in sun yi hijira, duk abin da aka raba mutanen Madina za su samu. Amma idan ba haka ba, wala yakunu lahum fil ghanimati wal fai'i shay'un, ba abin da za su samu a cikin ganima ko kuma fai'i. Me ya fai'u? Ganima shine dukiyar da aka samu bayan an gwabza yaƙi da kahirai, sai a ce mata ganima. Idan aka zo za a gwabza yaƙi, kahirai suka ji tsoro suka gudu, aka kwashe dukiya ba yi yaƙi ba, sai a ce mata fai'u. An fahimci wannan? Da haka in ba su yi hijira ba, ba su da komai cikin ganima ko cikin fai'i, illa an yujahidu ma'al musulmi, sai dai in sun ji labarin za a je jihadi su ma suka je, to zuwan da suka yi jihadi zai sa a ba su cikin ganima. Wannan abu na farko da za a kira su zuwa gare shi kenan. Fa in abau, in sun ki, fa in hum abau, in sun ki karɓar musulunci, to fas'alhumul jizya, to sai a ce su biya jizya. Jizya yarjejeniya ce da ake da kahirai, a ce to shikenan mun zo mu yaƙe ku, ku musulunta. Suka ce a su ba za su musulunta ba. Sai a ce to shikenan, bari a ɗora muku jizya wanda duk shekara za ku rinka biya. In kun biya duk shekara kuna ƙarƙashin hukuncin musulmai kenan, za a kula da ku, ba wanda zai taɓa ku. Fa inhum abau, in sun ƙi ba da jizya, to fa inhum ajabuka kai, in sun karɓa ma cewa za su ba da jizya, faqbal minhum, to karɓi jizyar gare su. Fa inhum abau, in sun ƙi karɓan jizya, to fasta'in billahi ta'ala, yanzu ka nemi taimakon Allah madaukakin sarki, wa qatilhum, sannan ka yaƙe su. To kaga wannan yana nuna cewa karɓan jizya, wannan hadisi ya nuna cewa duk kahirai ana karɓan jizya gare su, Yahudawa ne ko Nasara ko Majus ko Sabi'awa. Duk da yake wannan matsalar malaman fiqh akwai saɓani a tsakanin su, amma dai wannan hadisi abin da yake nunawa, annabi ya ce idza laqita aduwwaka minal mushriki alayhi salatu wassalam, Minal mushrikin, al mushrikin, al alif wal lam ɗin nan min alfazul umum, ta nuna duk mushrikai sun shiga ciki. Sannan kuma daga cikin dalilan da ke nuna cewa duk kahirai sun shiga cikin wannan, kaga a ciki an yi labarin jiziyar, wanda wannan ya nuna cewa kaga dokar jizya kamin wannan hadisi sananne ne, sananna ce ita dokar. Sai ya ce wa idza hasarta ahla hisnin, duk lokacin da kai shugaba na yaƙi ka kewaye ahla hisnin, ma'abuta ganuwa. Ganuwa shine katangar da ake a kewaye gari. Ya kuke ce mata na haka? Ba ta da wani suna? Ha? Eh, kamar misali za ku ga a da, musamman irin lokutan da ake yaƙin nan, mutane sai su yi katanga, sai su kewaye gudan garin su gaba ɗaya, gina suke gaba ɗayan garin a kewaye shi. Ha? Ganuwa, duk haka kuke ce mata ganuwa. Yawwa, wanda bai santa ba to shikenan, ka ce katangar da aka kewaye gari da ita. Yawwa, a lokacin ana yin haka saboda ba da kariya ga gari, ta yadda yan zo ba a iya shigo muku gari ta ko'ina. In duk an kewaye garin sai a yi ƙohohi wanda ta wannan ƙohar ake shigowa gari. Shi za ga a lokacin hatta ƙasashen Hausa in ka ɗauka har yanzu za ga irin daɗaɗɗun garuruwan nan wanda yanzu sun girma. In ka ɗauka yanzu misali irin Kano, an yi irin waɗannan ma, shi za ga an ce ƙofar Wambai, ƙofar kaza, ƙofar kaza, ƙofar kaza, wanda da duk ƙohohin an kewaye garin. Da akwai lokacin da yayi da dare sai a sha gambun garin a ruhi, ba mai shiga ba mai hita. To kaga yanzu ba a iya irin wannan saboda garuruwa sun girma. Amma da ko baka son ka zauna kurum sai dai ka kwana waje, da har riga an rufe ma gambu shi kenan, kamar gambun gidanku ne, an rufe gambun gari kenan. An gane? To tun zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ana irin waɗannan. To shi ne sai Annabi yake ce ma wanda yake aika jihadi, idan kuka zo kuka kewaye garin waɗansu mutane da ke cikin ganuwa, suka ga an matse su yanzu ba su da mahita, fa'araduka, sai suka nema gare ka kai shugaba na mayaka, an taj'ala lahum zimmatallahi wa zimmata nabiyyi, su ce to shikenan yanzu ayi yarjejeniya, amma ka ba su alƙawalin Allah da alƙawalin Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi ya ce fala tafa'al, kar kai haka, saboda alƙawalin Allah yana da girma, alƙawalin Annabi yana da girma. In ka ce musu mun ba ku alƙawalin Allah, mun ba ku alƙawalin Annabi alaihi salatu wassalam, sai wani musulmi ya ganganci ya karya, kaga yanzu musulmai sun ci amanar alƙawalin Allah da na Annabi kenan. Shi yasa Annabi ce in suka nema kar ka ba su, sai dai walakin ij'al lahum zimmataka, sai dai ka ce alƙawalin da za ka ba su naka ne tsakaninka da su, ba alƙawalin Allah ba ne da na Annabi. Fa innakum, saboda ku musulmai, an tukhfiru zimamakum, ku saba ma alƙawalinku, ku ci amanar alƙawalinku, ahwanu, ya fi sauƙi a gurin Allah, min an tukhfiru zimmat Allah, sama da a ce kun ci alƙawalin Allah. Wa idza araduka, idan su kahirai suka nema gare ka kai shugaban mayaka na musulmai, an tunzilahum ala hukmillah, suka ce to shikenan sun yarda yanzu ka sauke su, sun yarda ka sauke su akan hukuncin Allah. Sai ce fala tafa'al, kar kai, bal ka ce ala hukmi, ka zan muku hukunci nawa. Fa innaka la tadri, dan saboda kai baka sani ba, a tusibu fihim hukm Allah am la, baka sani ba za ka yi daidai da hukuncin Allah akan su ko ba za ka yi daidai ba. Musamman wannan a lokacin kaga Annabi yana da rai alaihi salatu wassalam, wahayi bai gama sauka ba. In ka ce musu ka musu hukuncin Allah, to tayyi a bayan ka an shaye wannan dokar baka sani ba. To kaga sai ka ce a zan dai muku hukunci a bisa kan ijtihadi na da fahimta ta, da haka tsakani na da ku hukunci na ne ba hukuncin Allah ba. Akhrajahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Bayan wannan sai malai ya ce wa an Ka'ab ibn Malik, haka ne, an karɓo daga Ka'ab dan Malik, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana idza arada ghazwatan, in ya so hita wani yaki, warra bi ghairiha, yakan suturce yaƙin ta hanyar nuna wa mutane abin da ke nuna musu kamar ba can ba za a shi. Kamar misali yanzu idan yana so ya hita ta gabas, gabas ne za a je yaƙin, sai ya rinka tambaya hanyoyin yamman nan ya suke, akwai ruwa bisa hanya, hanyoyin nan na da kyau. Kaga hankalin mutane sai kuma cewa Yamma ne za a hita ba gabas ba. Sai an hita, ba maki in zai hita ya ɗauki hanyar yamma, sai an tai sai ya kwana ya koma ta gabas. Wannan yana da amfani da yawa. Strategy ce ta Annabi alaihi salatu wassalam a babin yaƙi, ɓadda shiga ne ta yadda 'yan leƙon asirin musulmai da wanda suke minahikai ne duk za a ɓadda musu shiga, sai su tsammanin an yi gabas a shirya an yi yamma, ko suna tsammanin an yi yamma a shirya gabas ne za a yi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi ne. Wa Maqil, an karbo daga Maqil, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, an karbo daga Maqil annan Nu'mana ibn Muqarrin radiyallahu anhu, cewa Nu'man ibn Muqarrin yana cewa shahidtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace ya ga Annabi alaihi salatu wassalam a cikin yanayin yaƙi da jihadi, idza lam yuqatil awwalan nahar, idan a farkon yini bai yi yaƙi ba, to akhar alqitala, in rana ta yi tsakiyar nan bai yaƙin, sai ya jinkirtar da yaƙin hatta ta zula shamsu, sai rana ta karkata, wata hubbun riyahu, iska ya fara kaɗawa, wato zahir rana ya rage ɗin nan, iska ya fara kaɗawa, wa yanzilu nasru, sannan nasara ta sauko, lokacin sai Annabi ya fara yaƙi alaihi salatu wassalam. Wannan kuma ana magana ne akan lokacin da ba hari aka kawo musulmai ba na bazata, musulmai ne ke tsara yaƙin da kansu. To Annabi yakan dubi lokutai yanda suka yi amfani wanda za a iya samun damar cin nasara. Daga ciki akwai lokutai yanda farkon yini wanda ba zahi, dabbobi wanda ake hawa da wakai da raƙumma suna da kuzari, mutum karan kanshi a lokacin kana da kuzari. To amma in rana ta riga ta bullo ta yi zahi har zuwa lokacin da rana ke tsakiya, to a lokacin bai yaƙi, sai bari sai rana ta karkata kuma shikenan yanayi ya ɗanyi sanyi, ana sa ran iska ya fara kaɗawa, sannan kuma nasara ta sabko, a lokacin sai Annabi alaihi salatu wassalam ya fara yaƙi. Amma in ana zaune ne kawai aka ka hari, to kaga nan babu zancen cewa a jinkirta sai lokaci kaza. Rawahu Ahmad, ya rawaito wannan hadisi, wa thalathatu, da malaman nan guda uku, sahul Hakim, al-Imam al-Hakim ya ingantar da wannan hadisi, wa asluhu fil Bukhari, aslin wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari. Wa an Sa'bi ibn Jathama radiyallahu anhu annahu qala, an karbo daga Sa'b dan Jathama, annahu qala, yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an tambayi Annabi alaihi salatu wassalam an dari, a waɗansu nusakh an ahli dari. Wanne ne a gurinku? An ahli dar. Ahlud dari su ne ahlul manzil, ma'abuta masauki ko ma'abuta gidaje, minal mushriki, daga cikin mushrikai, yubayyatuna, wanda aka kai musu hari da dare. Misali mutanen wata unguwa, addar ya ɗaukar ma'ana biyu, addar ko addur, jam'i na addar kenan, ya ɗaukar ma'anar unguwanni, kuma addar yana ɗaukar ma'abuta masauki ko ma'abuta gida. Zahirin wannan abin da yake nuna ma'abuta wani masauki ko wata unguwa ta kahirai, yubayyatuna, wanda musulmai suka kai musu hari da dare. To ka san yan kai hari da dare ba iya bambancewa mace da namiji ko yaro ko dattijo, wanda hari ne kawai cikin dare. Da haka fa yusibuna min nisa'ihim, wannan harin sai ya sa an kashe waɗansu daga cikin matan mushrikai, wa zararihim, da kuma yaransu. Asalin karma azzarari tana ɗaukar mata da yara, to amma tun da an riga an ka mata, to zararihim sai ka fassara shi cewa da yaransu. Faqala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce hum minhum, su ɗin matansu da yaransu daga cikin mushrikan suke. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi abin da yake nuna, idan irin akai harin bazata ne ko hari na dare wanda ake kai makahirai, to nan ba iya tantancewa tsakanin yara da mata. Da haka idan an kai hari, in wani yaro ya mutu ko ta mace ta mutu, daman ba su ne ake nema ba, kun ba za a iya evitas ba, za a iya kauce musu ba dama. To a nan babu lahi akan musulmai. Amma ya zo irin yaƙi ne da rana ƙiri-ƙiri, ana fafutuka, kowa na ganin kowa, to a wannan lokacin bai halatta a kashe yara, bai halatta a kashe mata, bai halatta a kashe dattijawa, bai halatta a kashe dattijawa. Sai dai in yaron ko dattijan ya ɗauki makami yana yaƙi, Ko kuma ita macen. To kaga ba za a ƙyale su ta kashe musulmi a ce a ba a kashe su, a in sun ɗauki makami sun yaƙi za a yaƙe su. Ko kuma ba su ke yaƙin ba, amma su ke gidan yaƙin. Za ka yi samun tsoho ne ya tsufa tugu, amma mugu ne a tsara yaƙi, shi ne ke gwada musu ku yi kaza ko kar ku yi. To kaga ba za a ce ai ya tsufa, kawai a tura shi lahira. Saboda me? Shi ke nan ga ɓannar, shi ne ke nan gaba da tsarin yaƙin. Haka idan mace ce, haka in yaro ne. To a irin wannan halin ne ya halatta ga musulmai in sun je jihadi su kashe waɗanda suke yara ko kuma mata. To yana ganin lokaci ya ƙure, sai mu kwana a nan. A gobe insha Allah sai mu tashi kan hadisin Aisha, wanda zai zama hadisi na 15 a wannan babin. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.